Ni wannan gwamnatin da ta yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana a kan shi, ina ganin bai yi wa malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya, babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, ko suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya-bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
Shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi ba. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ƙi cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sirari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila yaudararsa aka yi. Bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji ba.
Mutane suna ta muku wannan zargi ne saboda batun Muslim Muslim ticket ɗin nan da kuka ƙarfafa goyon baya. Kamar akwai wani darasi yanzu da aka ɗauka. Shiga ku a Turai, kamar wannan ziyara taku haka, wani irin darasi kuke ganin ya kamata a ce matasa da malamai da jama'an Najeriya sun ɗauka daga irin abubuwan da kuke gani a ƙasashen duniya?
Babu shakka Hausawa sun ce tafiya mabuɗin ilimi. Sannan duk lokacin da mutum ya yi tafiya, Ƙur'ani mai girma ma ya yi umarni a yi tafiya saboda abubuwa da ake ƙaruwa da su. Na ƙara wayewa da ƙara fahimtar yanayin rayuwa, da ma ƙara ganin wasu ayoyi na Ubangiji da duk dai za su ƙara wa mutum imani, duk akwai su a cikin tafiya. To irin wannan tafiya da muke yi a Turai akwai abubuwa da dama, Malam Zahraddeen. Wato na farko dai na gane cewa wato shugabanci abin da yake buƙata shine a yi wa waɗanda ake shugabanta adalci. Zalunci babu abin da yake kashe ƙasa kamar zalunci. Ƙasa shugabanci yana iya dawwama, ma'ana yana iya ɗorewa ya yi tsawo, wato idan an yi adalci. Ko da kuwa wataƙila shugabannin ba musulmai ba ne. Amma shugabanci yana rugujewa idan aka yi zalunci, ko da kuwa shugabannin musulmai ne. Yanzu idan ka ga irin ci gaba da ake samu a ƙasashe da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar rayuwa, ba sai an gaya masa ka adalci ba. Na sauka a hotel a nan Germany. Waɗanda suka gayyato ni sun sauke ni a hotel. Da daddare, Malam Zahraddeen, ina so in sha ruwa, sai na sauko ƙasa ina tambayar ina ake sai da ruwa irin na roba haka wanda muka saba sha muke ganin shi ne ruwa mai kyau, domin na saya na sha. To sai na sauko istiqbal, na sauko reception na hotel ɗin. Da me yasa nake neman ruwan roba? Na ce saboda shi ne ruwa mai tsafta, ina so na sha. Sai suka rinƙa yin dariya, sai suka ce ai duk ruwan roban da zaka saya a nan ne Hamburg, to muna tabbatar maka da cewa wannan ruwan famfon naka ya fi shi kyau. Saboda irin kuɗin da gwamnati ke zubawa ta kashe wajen tace ruwa da tsaftace shi domin al'ummarta da talakawa su sha ruwa mai kyau. Kamfanin da suke sayar da ruwan roba ba za su iya kashe ruwan su wannan kuɗin. Saboda haka ruwan famfon ya ma fi ruwan kamfanin kyau. Saboda haka duk inda na ga famfo ko a cikin banɗaki yake, in tara in sha ruwa na sha garari a garau. To ai kaga wannan mu ka kwatanta da yadda rayuwar mu take a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, ai za ka ga cewa tafiyar tana da tsawo sosai.
To akan wannan ne wasu suke cewa suna zargin malamai wani lokacin kukan yi shiru idan aka yi wani abu na nau'i na zalunci ko cin hanci, ba sa jin ana huɗuba mai zafi akan shugabanni yadda za su iya samar da irin ruwa irin wannan da sauransu. Kamar me za ka ce ga matasan musulmai da suke ganin malamai sun fi karkata kan abin duniya sun kuma daina yin raddi, wato huɗuba mai zafi ga shugabanni don su yi abin da ya kamata?
Wato ƙarancin fahimta ne da kuma hamasa irin ta matasa. Ita shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji da ta saka wajen yi wa shugabanni wa'azi. Idan shugaba ya buɗe ƙofa, za ku iya zuwa ku same shi, ku yi masa wa'azi, ku gaya masa duk abin da za ku iya gaya mashi. Baya halatta ku ɗauko abin da za ku gaya mashi nan ya zama na akan mimbari nan ne za ku zo ku gaya mashi. A'a, sai ku nemi izinin ku gan shi, ku je ku gaya mashi. Ya yi aiki da shi, bai yi aiki da shi ba, shi da Ubangiji shi. Ku kun sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku. Na'am, ai kan mimbarin ma an faɗa Wasu mimbarori ne ba a yi maganganu akan shugabanni a ƙasashenmu ba? Nawa ne cikin shugabanni ke aiki da maganganun da ake gaya musu? Kamar yadda za ka ga cewa idan ka je ka gaya wa shugaban, ai ba zai amfani ba. To haka kan mimbarin ma dan ka faɗa ba lallai ne amfani ba. A irin taurin kunne da muka sani da shugabanninmu a ƙasashen Afirka suke ci. To amma kai abin da yake kanka shine ka yi amfani da mai shari'a ta ce, mai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka.
Amma malam, abin da
Amma idan shugaba ya kulle ƙofa, ba yadda za ku iya ganin shi ku gaya mashi, ku isar masa da saƙon Ubangiji. To nan ba ku da zaɓi. Dole duk wata hanya da za ku yi amfani da ita domin saƙon ya isa kunnen shi, ko da ko irin waɗannan mimbarorin ne, za ku isar akan wannan mimbarorin. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ni ban gamsu cewa a Najeriya wai malamai ba sa faɗin laifukan gwamnati a masallaci.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya-bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
In ka ɗauki misali lokacin da abin da Goodluck Ebele Jonathan ke shugaban Najeriya, shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi ba. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ƙi cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Sannan abu na biyu, in ka bincika sai ka samu yana da alaƙa da ya kulle ƙofar da babu yadda malaman za su iya isa inda yake so isar masa da gaske. Zan ɗauki misali kamar ni da kuma maluman da na sani. Ban san wani malami cikin maluman da dai mu muke da alaƙa da su ba, da Goodluck ya yadda ya buɗe masa ƙofa ya iya isowa inda yake har ya masa nasiha ko ya masa wa'azi. Wataƙila fastoci suna samun wannan damar ta zama da shi. Amma dai maluman musulunci, ni dai ina cikin waɗanda har ya hau har ya sauka, daidai da rana ɗaya, in dai ba a talabijin zan gan shi, wataƙila sai dai in gan shi a posta. Amma bai miƙa buɗe ƙofa ko miƙa ƙanƙanta da maluma za su iya isa su yi mishi nasiha. To daga lokacin da shugaba ya kulle ƙofarsa, ba yadda za a yi maluma sai su mishi nasiha. Shari'a musulunci ta yarda duk zafin da za ku je ku ɗauka a kansa akan mimbari, ku je ku ɗauka, in so jami'an tsaro su kai mishi. Amma matuƙar ya buɗe ƙofa ya ce ku zo ku gaya min, na yarda. To musulunci bai yarda ka je ka zama da shi baka gaya mashi ba, ka ce kai akan mimbari za ka je ka tallata shi.
Amma kamar shugabannin yanzu misali, kuna iya kaiwa gare su ɗin tunda suna buɗe muku ƙofa ku gaya musu zahirin abin da ɓacin ran da mutane suke ciki ba tare da ɓoye musu halin da ake ciki kamar yadda wasu suke zargi?
Kamar yanzu shugabanni na yanzu, gaskiyar magana ba zan iya cewa ƙofar su a buɗe take gaba ɗaya ba kamar shugaban ƙasa, amma dai na san muƙarrabansa da waɗanda suke kusa da shi suna buɗe ƙofofinsu a samu daman abin nan isar masu akan su je su isar masa. Kuma shi yasa za ka ji yawan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati nan akan mimbari ya fi yawa ƙwarai da gaske akan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati da ta gabata. Ni wannan gwamnati da ta yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana akan shi, ina ganin bai yi wa malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya, babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, ko suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi. Ni na san abubuwa da dama manya-manya sun taso a cikin wannan ƙasa, malamai ne suka tsaya tsayuwar daka. Lokacin da aka taso ana maganar rigima ta zanga-zanga na End of Bad Governance, malamai sun yi ido huɗu da shi, sun nemi ganin shi kuma sun gaya mashi. Kuma malaman sun faɗa akan mimbarori da ba mu san iyakarsu ba na cewa ga halin talakawa ke ciki, dole gwamnati ta ɗauki mataki, me za ta yi ta warware musu. Na san an zo da matsala ta rigimar Nijar da za a je a kai yaƙi akan mutanen Nijar da ba su yi ba su gani ba. Na san malamai babu irin abin da ba su faɗa akan mimbarori ba. Ko mu ɗin ba wasu nake magana akai ba. Bayan sun faɗi duk abin da ya kamata su faɗa mimbarorin ko ba su tsaya nan ba, sai da suka samu neman ganin shi kuma suka gaya mashi. Na san an zo da maganar GLTBQ ne ko wani abu mai kama da haka.
Samowa.
Samowa. Ita ma malamai babu abin da ba mu faɗa akan mimbarori ba. Ƙarshe ko muka sake kiran taro wajen malami 300, aka ce a je a same shi kuma a isar masa da saƙon. Idan ka lura ma abin da zai baka tausayi shine sanda malaman suka je suka isar da saƙon da zamanin maganar Nijar ɗin da zuwan da suka aka maganar Samowa ɗin, sai da aka samu waɗanda suka zarge su da suka je ɗin a kuɗi aka ba su karɓo suka dawo. Kenan yanzu malami ma ya ce bari in je in ga shugabannin mu musu nasiha, har yanzu ya ƙara jefa rigima ne tsakaninsa da wa? Da talakawa.
To malam, kamar waɗannan zarge-zargen ku malamai idan kuka ji ana yin su ya kuke ji?
To ai mu abin da muka sani, Allah maɗaukakin sarki abin da ya faɗa mana shine ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Baka zama cikin waɗanda Allah yake son su suke son Allah sai ya zama akan abin da ya shafi addini baka tsoron zargin mai zargi. Mu ba ma sa lissafin surutun da wani zai yi a kanmu saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan kuma shine duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shine zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sarari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila yaudararsa aka yi. Bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi wannan wanda ya sani shine Allah maɗaukakin sarki. Shi muke so ya ga abin da muke yi, ya fahimci abin da muke yi, wato ya ga abin da muke yi cewa muna yin abin da ya kamata, shi zai sakanka mana, shi zai azabtar da mu mun yi abin da ba daidai ba. To kaga Allah Maɗaukakin sarki shi muke so ya san wannan. Shi kuma Allah ya san wannan, ya fahimci wannan tun kamin ma ya halicce mu. Saboda haka kenan hankalinmu zai ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu, dokoki da shari'a ta saka mana. Mu ga shin mun bi wa'innan dokoki ko bi wa'innan dokoki ba. Matuƙar mun bi wa'innan dokoki, ba za mu damu da surutun wanda ya jahilci dokokin ba. Dama aikinmu ne mu karantar da shi, mu ilmantar da shi. Sai mu ɗauki duk surutu da zai yi da abin da zai yi yana cikin babin bai gane ba, bai fahimta ba. Mu dai mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da su. In Allah maɗaukakin sarki ya sa suka fahimta, alhamdulillah, haka muke so. In ba su fahimta ba kuma, dama makullin zuciyarsu da ake buɗewa fahimta ta shiga ba hannun mu yake ba, a hannun Ubangiji yake. Shi yasa Allah ya kira kansa da muqallibul qulub.
Menene wanda tabbaci za ka bai wa jama'a, tunda dai kuna cewa kuna iyakan bakin ƙoƙari wurin isar da ɓacin rai da ma dai zarge-zarge na rashin aikata ba daidai ba da ake gwamnati ga shugabanni?
Eh, farko dai a fahimci wani abu, ba malamai ne kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin isarwa shugabanni da damuwar talakawa. A'a, duk wanda ya samu dama Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ko malami ko ba malami ba, in zai iya canja da hannunsa. Idan doka ba ta hannunsa da ba zai iya canjawa da hannunsa ba, to ya canja da harshensa. Idan ba hanyar da zai iya bi ya isar ya canja abin da harshensa, to ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Wa'annan matakai Allah ya ɗora su ne akan kowa gwargwadon iyawarsa. Saboda haka a gaya wa gwamnati gaskiya cewa ana cikin matsala kaza, ana kaza. Mutane sun ɗauka wannan kamar malamai ne Allah ya turo domin su yi wannan. Mutane su fahimci cewa a lokacin da ake zaɓen shugabannin nan fa, delegate ne ake ɗebowa daga cikin talakawan, a je a yi taro da su, a ba su kuɗi, delegate ɗin nan su zaɓi mutumin da bai dace ba saboda sun karɓi gurin gwamnati, a tsaye da shi takara. Ƙarshe su ma malaman sai dai su ga an tsaye da 'yan takara. 'Yan takarar nan kuma kana iya kallon su ga gaba ɗaya su babu wanda ya cancanta idan bai samu auni na addinin musulunci za ka auna. Ko ba za a ce wa jama'a kada kowa ya je ya zaɓen ba, ba za a ce komai a fasa ba. Amma asalin waɗanda suka tsaida wa mutane 'yan takara na har ake zaɓen su, ba malamai ne ke tsaida musu. Sannan su sani babu dama ka tsaida ɗan takara sai ta hanyar jam'iyya. Yanzu ƙungiyar Izala duk yawan mabiyan mu babu dama mu tsaida ɗan takara saboda ba jam'iyya ne mu ba. Sai ka yi jam'iyya ta siyasa sannan za ka iya tsaida ɗan takara. Kenan shugabannin jam'iyyun siyasan nan su ke tsaida 'yan takara. Amma a ɗebi kuɗi a ba su su tsaida ɗan takarar da bai dace ba. Idan ya zo da ɓarna kuma ya ta zage malamai a ce ba su je sun masa wa'azi ba, ba su gaya masa ba. Alhali shi kuma ya san malaman nan ba su suka ɗora shi akan kujera ba, ba su suka ba shi tiket a jam'iyya ya ci zaɓe ba. Da aka yi primary election ko ƙwara ɗaya a cikin su baya nan. Kuma ko sun yadda ko ba su yadda ba, matuƙar delegate ɗin nan za su zo su zaɓe su ba su kuɗi, za su zaɓe su. Saboda haka ba lallai sai sun yi aiki da maganar malaman ba. So wannan shine abu na biyu da ya kamata mutane su fahimta. Na farko dai, malaman nan wato ba su kaɗai Allah ya ɗora wa shugabanni wa'azi ba. Na biyu, malaman nan ba su ne masu tsaida musu talakawa da shugabanni ba. Idan ƙasar bata kai lokacin da nagartattun mutane ne za su haɗu su tsaida wa jama'a ɗan takara ba, to ƙarshe za ka ga an tsaida 'yan takarar, sai ka ga nan gurin abin nan mushen rago ne dan ya mutu ba a yanka ba. Nan alade ne amma an samu damar yanka shi. Nan kare ne an samu damar yanka shi. Nan jaki ne an samu damar yankawa. Nan akuya ce amma shaƙe ta aka yi ta mutu ba yankawa aka yi ba. Ƙarshe malamin ma ya ruɗe ya rasa wa zai iya cewa mutane ko ya ba su shawara su zaɓa. Dole sai an gyaro ya zama delegate da za su taru su je su wato ainihin Eagle Square Abuja su dango su tsaye da ɗan takara Delegate ɗin ne ya zama waɗanda suka san addini, mutanen kirki ne za su tsaye da mutumin kirki. Shugabannin jam'iyya da za su kafa jam'iyyu su tsaye da 'yan takara a jam'iyyu su ba su tiket, waɗanda su ne masu faɗa a ji wa 'yan siyasa, to dole sai ya zama an samu mutanen kirki sun je su yi wannan. Sannan abu na gaba shine malamai idan suka tsare haƙƙin da Allah ya ɗora musu, sun je sun samu shugaba sun ce masa ka ji tsoron Allah. Ni na san daga cikin shugabannin Najeriya akwai wanda wallahi in za mu je su hadda littattafai ake zuwa. Na san zamanin Janar Buhari in za mu je mu gan shi sai mun zo da littattafai. Na san Dr. Jalo ba sau ɗaya ba sau biyu za mu je da shi sai an ɗauko littattafai, ga shugaba Bala Lau, ga Malam Yakubu Musa, ga Malam Hassan sai da Allah ya gafarta masa. Mu zo mu zauna ana bi layi layi ana karantawa ana fassara masa abin da Allah da manzansa suka faɗa wanda yake abin da haƙƙinsa. A tabbatar masa da cewa eh lalle ga wannan shine iya abin da malamai za su yi. Na'am, in sun yi wannan tana yi wa a sa'a abin ya gyaru. Idan ba su yi wannan ba, abin da suka yi wannan kuma tana yi wa ya zama duk da sun yi ƙoƙarin su shugaban bai gyara ba. Me malamai za su yi da shi? Ba abin da malamai suka yi da shi. Saboda ka baka da hurumin da zaka je ka zauna a gefe, kai ko irin wannan din baka samu damar yi ba, amma ake ga shine zagin malami, kamar malami ne delegate din da ya je tsaida maka wannan dan takara, kamar malami ne jam'iyyar da ta tsaida maka wannan dan takara, kamar malami ne delegate din da suka je Abuja suka dangwala wa dan takarar nan suka ce dole shine dan takarar da zai zo tsaya zama shugaba a Najeriya. Idan ma malaman sun ce bari su zo su yi ta zagin shugabannin a masallatai, su gama zagin nasu, suna iya gama zagin nasu su tsine shugabannin, kuma shugabannin ba su gyara ba. Wataƙila maimakon shugabannin su gyara ma, tsinuwar malamai ta ƙara hawa akan su ƙara lalacewa. Har yanzu kuma dai shi wannan mai zagin ba dai da zagin zai yi.
Wataƙila mutane suna ta muku wannan zargi ne saboda batun Muslim Muslim ticket ɗin nan da kuka ƙarfafa goyon baya. Kamar akwai wani darasi yanzu da aka ɗauka?
Kamar Muslim Muslim da kuka goyi baya, hatta shi Muslim Muslim ɗin, ai ba duk malaman Najeriya da suka goyi baya Muslim Muslim ticket ɗin. Ba duk malaman Najeriya da suka hau kan mimbari suka ce kowa je ya yi Muslim Muslim ticket ba. Amma da aka zo zagin waɗanda ba su hau mimbarin sun faɗa ba, an fasa zagin su? Ba fasa zagin su ba. Da waɗanda suka hau mimbarin suka faɗa da waɗanda ba su hau mimbarin sun faɗa ba, duka tattara su aka yi aka zage su saboda ana ganin abin yana da alaƙa da musulunci. Sannan abu na biyu shine kullum idan ka zo za ka yi abu, ai za ka yi kyakkyawan zato ne. Babu mai ilimin gaibi a cikin malaman nan da zai iya gano cewa wannan shugaban in na zaɓe shi nan gaba kan abin da na yi masa kyakkyawan zaton nan shi zai ko ba shi zai ba. Allah maɗaukin sarki shi ke da wannan ilimin. Iya abin da malami shi ma zai ijtihadi ne zai yi gwargwadon fahimtarsa. Na'am, ya ba al'ummarsa shawara cewa ni ina ganin abu kaza shine abin da yake daidai. Yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Kamar yadda 'yan siyasa su ma suka tsaye ɗan takarar nasu su masa campaign kuma a samu failure bai ci ba. Sau nawa aka irin wannan ya tsaye ɗan takarar kuma sannan ya zo bai yi abin da ya kamata ba. Saboda haka malamai ba san ilimin ba ilimin gaibi ba ne. Sannan fa ba malamai ne kaɗai ke yin magana akan wai siyasa a zaɓi ɗan takara ba. Kamar yadda malamai suke yi, 'yan siyasa suna yi, masu faɗa a cikin al'umma suna yi, sarakuna suna yi, 'yan boko da elders da dattawan ƙasa duka suna yi, kowa yana yi wa al'ummarsa hannunka mai sanda ga irin mutumin da ya kamata a zaɓa. Amma duk sauran stakeholders ɗin da suka taru aka yi, wa kan jama'a suna magana akan sa in banda me? In banda malamai. Me yasa kullum malamai, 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 malamai? Ba wani abu ba ne Malam Zahraddeen. Shine 'yan siyasa suna jin tsoron tasirin malamai a cikin harkar siyasa. Suna ganin cewa za su ƙwace musu damar kafa shugabanni. A kai lokacin da su 'yan siyasan ba su da tasiri da za su iya kafa shugabanni, sai malaman ne za su kafa shugabanni. Su kuma 'yan siyasan nan ba su da sana'a, ba su da aiki yi, ba abin da suka sani, harkar siyasar nan ita kaɗai suka sani, su samu ofis su ɗabi kuɗin jama'a su yi abin da suka ga dama. To yaya za su yi su ɓata malaman a fuskar talakawa yadda za su ƙi sauraron su, saboda su su ci gaba damar da cin karensu babu babbaka, ba wanda zai ce mai kuka ji kuka bakin su. Wannan kawai shine shirin da aka yi a Najeriya. Amma ka kalli surutun da ake akan malaman, kai ba sai an ga maka cewa wannan farfaganda ba ne. Ba malaman nan ba su ne ministocin Najeriya ba, ba su ne kwamishinoni a jihohi ba, ba su ne gwamnoni ba, ba su ne 'yan majalisu ba, ba su ne sanatoci ba. Senate da 'yan majalisa su ƙasa da constitution na ƙasa ya ce idan gwamnati ta ƙi ta yi abin da ya kamata, su za su taka mata burki. Aka ma ba su power, idan gwamnatin ta ƙi suna iya tsige shugaban. Wannan duk dama an ba su ita. Amma wa ka je na zagin su sun ƙi su yi amfani da damar da aka ba su. Sai malamin da bai ji ba bai gani ba, kuɗin demokuraɗiyya ma bai san ya ake kashe su ba. Wa yake ba wani malami kuɗi a Najeriya cikin 'yan siyasar Najeriya? Ɗan siyasar Najeriya ko Kamfen kamar sai ya ci zaɓe, ba zai da ka samu kuɗi ba, don kai malami ne. Yana ganin in ka samu kuɗi ka shigo cikin harkar zaka kore shi, ba zai taɓa yarda da wannan ba. Da talaucin ka zai barka, sai dai ka je ka nemi hanyar da Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Yan siyasar da ka zaɓa ma haka ne. In ba haka ku gaya mun dukkan malaman da ake cewa sun yi gwamnatin kamfen, da ta Goodluck ɗin akwai malaman da suka mata kamfen, da ta Buhari akwai malaman da suka mata kamfen, da wannan da akwai da suka mata kamfen, duka kalle su, wa gwamnatin ta taimaka?
Mutane suna ta muku wannan zargi ne saboda batun Muslim Muslim ticket ɗin nan da kuka ƙarfafa goyon baya. Kamar akwai wani darasi yanzu da aka ɗauka?
Da suka zo naɗa ministoci, wa suka tuntuɓa a cikin malaman? Da suka zo naɗa ambasadoci, wa suka tuntuɓa a cikin malaman? Da suka zo duk naɗe naɗen su, wa suka tuntuɓa a cikin malaman? Wataƙila sai an ba da kujera 1000. Shugaban ƙasa a gwamnati irin Najeriya yana da fawa ta naɗe naɗe wajen 10,000 da zai yi. A cikin 10,000 nan ba za a ba malami biyar ba. A 10,000 almost 0%. Amma duk sauran ba mai gana kansu sai akan wa? Sai akan malamai. Wannan farfaganda ce kawai ta 'yan siyasa. Sai dai abin da ba su ne ba shine malami wato wakili ne na Ubangiji, saboda aikin annabawa ya gada. Duk lokacin da kace sai ka ga bayan shi, sai ka zo masa da mutunci, to ƙarshe watan lalacewar ka ne ya kama. Na san manya-manyan 'yan siyasa a nan Najeriya da sun buga sun buga, amma saboda gabar su da malamai Allah ya ƙi bari gudu su ci. To daga lokacin da kace wa'annan malaman su kamar da abun gaba, to ba da su kake rigima ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk lokacin da ka samu waliyin Allah da bai da aiki banda aikin Allah, kace sai kaga bayan shi, Allah ya ce to an ja layi, kai da Allah za ku yi faɗa. Su ci gaba da gasu ga Allah, ci gaba da faɗa magawa zai rinjaye, su za su rinjaye ko Allah zai rinjaye? Ni a zuciyata ina da tabbas Allah ne zai rinjaye.
DW Hausa, Hausa, Hausa.